Na'am, shi kuma wannan ba Allah tambaya yake ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, muna da tambaya dangance da matsala ta samu mutum, idan ta samu mutum har shi zai shi roƙo, shi bara. To yaushe ne kuma yake halitta mutum ya yi baran ko kuma ya daina baran?" To, alal haƙiƙa ita larura larura ce. In aka ce larura da za ta samu mutum ta shi roƙo, shi roƙa domin wata buƙata ta shi, wadda ya halitta ya roƙo a dalilin wannan, ko saboda ya ci abinci, ko kuma larura mai girma, wadda babu shakka musulunci ya yarda da ita, wannan bai da illa. An gane? Amma abun da musulunci hana mutum ya mai da bara sana'a, ya zama masa sana'a ko da yaushe bara, da safe bara, da rana bara, da dare bara, ko da yaushe ga ɗan bara, ko da yaushe. Ka zama ku ba da ƙalilan, Allah shi mai da kasira. Idan mutum ya zama haka, ya gama lalacewa, rayuwa ta lalace. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ainihin roƙo, ai ba wai umarni ne cewa mutum kawai ya mai da kanshi maroƙi, ya mai da kanshi ainihin mai roƙo sana'a. Da Allah ya ce, "Wa amma sa'il," ko? "Wa amma sa'il fala tanhar," ko? Haka ne ko? Yawwa. "Fa amma yatima fala taqhar, wa amma sa'il fala tanhar." Kaga mai tambaya, mai roƙonka, kar ka ai mai tsawa, ko da baka da, gaya mishi kyakkyawan magana. An gane ko? "Wa imma tu'riduna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika, rahmatan min rabbika ko tarjuha, fa qul lahum qawlan maysura." Ko da mai roƙo zai roƙe ka kawai saboda akwai wata rahama da Ubangiji kake fatan samu, ƙila wayannan abun da ke gabanka, kuɗin ka lissafa abun da za ka yi da su, sai ga ɗan bara ya zo yana roƙonka, to baka da damar kuma ka bashi cikin wannan abun. To kawai ka gaya mishi ƙaulan maisuran, magana mai sauƙi, wadda babu cin mutunci, babu zagi, babu wulaƙantarsuwa. Duka wannan ba wai ya ba da damar ainihin wato mutum ya yi bara ba ne. Allah ya ce shi mai bara, mai roƙo, kar ka yi mai ainihin tsawa. Ba wai an ce mai roƙon shi ne a ce ya zama mai neman bara ko da yaushe ba. Roƙo akwai mai magana ta roƙo, akwai mai tambaya abin da shafi a nuna mishi gidan suwa ne, ko a shi hanya, ko tambaya bisa ga addini, duk tana shigowa. Sannan kuma akwai tambaya mutumin da yake ainihin bara ya roƙa domin wata larura ta same shi ko yunwa, domin ya ci abinci. Duka irin wannan Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce da Annabi kakkai mai tsawa. Sannan kuma Allah ya ce dangane da mutanen da Allah ya ba dukiyoyi, yana cewa, "Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum," ko "haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum." Allah ya yabi wa'anda a cikin dukiyoyinsu sun keɓe wani haƙƙi sananne. Wannan haƙƙi suna ba da shi lissa'ili, wanda ya roƙa sai su ba shi, wal mahrum, wanda kame kanshi bai roƙa ba, kuma yana daga cikin buƙata amma bai roƙo, shi ma suna kula da shi, suna ba shi. Kar ka ɗauka wannan ya ba dama mutum ya zama sa'ili ba. Ba wai magana ɗan bara ake nan ba. Ba magana bara ba ce. Roƙo saboda wata larura ta gito masa. Ba wai ya mai da wannan roƙon sana'a ba, ya mai da bara sana'a ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ka aiko da Alƙur'ani, shi ya yi kowa sanin ma'anar wannan ayoyi, kuma ya fassara, kuma ya nuna aibi da sharrin bara. Annabi ya ce duk mutumin da ta yi a cikin sha'anin bara, ya zama roƙon mutane yake yi, alƙiyama zai tsayu, tana tsayuwa alƙiyama za a gan shi babu komai nama a fuskarsa. Duk naman fuska an kwaye sai ƙasa, sai ƙashin fuska kawai. Saboda bala'i da masibar roƙon da yake, naman zai tashi alƙiyama babu nama a fuskarsa. Ɗan bara duk inda yake, inda wanda mai da sana'a bara, ya ku yan bara bayan Allah musulmi, ku tsoron Allah. In dai larura ta kama ka, ka roƙa domin abinci yau ɗin ko na gobe. An gane ko? Kar ka ɗauki sana'ar bara zama maka sana'a, har ka mai da shi abin neman tara dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi da Imam Ahmad ibn Hanbal, haka Abu Dawud da sauran marawaitan hadisi. Annabi ya ce, "Man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu jamran minan nar, falyastaqil aw yastakthir." Duk mutumin da yake roƙon mutane, yana roƙon su dukiyoyinsu takathuran domin ya tara dukiya, ba wai don biyan buƙatan yunwa ba, ba don yunwa ta dame shi ba ne, a'a, takathuran, don roƙon da yake don ya tara dukiya.
Annabi ce to wannan mutum ya sani fa inna ma yasalu jamran minan nar, ba komai yake roƙon mutane face ainihin garwashin wuta yake roƙawa ana bashi. Duk wanda ya roƙa ya bashi, ya bashi garwashin wuta ne. Haka haka haka. Annabi ce to me wannan ɗabi'a, ko dai ya roƙa kaɗan, ya roƙi kaɗan, an gane, ya ce ku ba mu ƙalilan, Allah shi mai da kasiran, ko kuma ya roƙe da yawa da yawa, ya ji dai ainihin sakamakon duk mutumin da yake bara, ya mai da bara sana'a, to babu shakka ba abin da yake roƙa makansa illa garwashin wuta. To ina ga ƴan uwanmu masu bari har a bar ƙasa, a bar gida, a tafi kai abin bakin ciki wannan. Yanzu a ce an gashi ina kallo ana ɗauko ƴan uwa a cikin jirgi daga Ghana, wai bara da sun kace. Ku kaskantar da kawunanku, ku kaskantar da wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ai wannan babban wulakanci ne, kaskanci ne. Ina mazaizayin wayannan matan? Kaga mutum ya aure mace biyu uku, ya ahi ƴaƴa tubarkalla da su, baka iya ci da ƴaƴan ba, ka bar matan su tai suna yawon bara. Wannan ai ya kai matuƙa, ya kai gaya ga cin amana ya ku maza. Duk namijin da ke aihuwar ɗa ya kasa kula da tarbiyyar shi, da karatun shi, da koya mai sana'a, da kuma ainihin kula da shiga da hitan yaron, har ya bar yaro ya koma yawon bara, ya ci amanan wannan yaro, ya ci amanan da Allah ya bashi, sai Allah tambaye shi. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ƴaƴa ni'ima ne wallahi. Wallahi ƴaƴa ni'ima ne da Allah ba ku baiwa, kuna jin daɗi lokacin da Allah ba ku ƴaƴan nan. Wallahi duk wanda bai kula da tarbiyyar ɗansa ba, ya bar shi ya taɓarɓare, ya zo ma ɗan iska, ya zama alaƙaƙai ga al'umma, ya zama ɗan shalishin, ya zama ɗan ƙwaya, ya zama ɗan ta'adda. Har ya rayu akan haka, uban kana kallo, wallahi alƙiyama Allah subhanahu wataala zai tsaye daga gabansa, baka da hujja za kai ma Allah subhanahu wataala. Ka ci amanan wani yar, kuma Allah zai ɗiba masa haƙƙinsa, kuma da ƙarshe Allah shi ma azaba daidai irin da kai ma wannan ɗan azaba. Ka salonta min rayuwa, ya zama gashi nan ba shi da kima a cikin mujtama'i. Yau da gobe, yau da gobe, ya ga masu ɗaukar makamai ya bi su. Duk wanda gani biya yake yi, ka saki yaro yana yawon bara. Ire-iren su su ne ake ɗaukar su a yi duk yadda an gana ma da su. A koya musu ta'addanci iri-iri, a koya musu shaye-shaye, a koya musu fasikanci. Wallahi ku yi tsoron Allah. Babban bakin ciki ne a ce yanzu a ce gashi ƙasar tamu a ce kusan ni ban ga wata a duniya ba wata ƙasa da ta hima baranta kamar Nijar, la hawla wala quwwata illa billah. Da za a ce an tura jirgi ana lodin yan bara, ana ɗaukowa daga wata ƙasa, musamman ma kamar da Ghana. To ai ba Ghana ɗin ba ne kawai wa'annan yan bara ne da suke. Wurare daban-daban suke suna yawon bara, sun ci amanar kawunansu, sun ci amanar musulunci, sun ci amanar musulmi, sun ci amanar wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Saboda haka wajibi ne akan gwamnatin mu ta ɗauki mataki akan wannan bayan Allah. In ba su da aikin yi ne, a sama musu aikin yi, a sama musu sana'an yi saboda Allah, saboda su kare mutuncinsu da na iyalinsu, su kare mutuncin wannan ƙasa tamu. Babban kira zuwa ga ainihin shugabanninmu. A ɗauka ma wannan bayan Allah mataki don Allah. In ya zama ba rayuwarsu ce ta zama haka ba, larura ce ta same su, har su koma yawon bara, suna fita ƙasa ƙasa suna ta yawon bara, su ne Ghana, su ne Alger, su ne Benin, su ne ina, sun kewaye duk sauran ƙasashe na makwabta. In ya zama larura ce, a dubi kokensu, a dubi kokensu ya ko shugabanninmu. A sama musu wata haraka yi, wata sana'a yi, su ruha kansu asiri, su ruha wannan ƙasa ta mu asiri, su ruha zuriyarsu asiri. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu gane, Allah ka yi mana rahama. Na'am.